Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Taken zamanmu shine uwar gida mai capacity. Abin tambaya shine, ita kalmar ma da ake magana ta capacity, me ma'ananta da yarenmu na Hausa? Kuma me ma'ananta da yare na Larabci? Domin capacity ai kalma ce ta Turanci. Ya kamata a matsayinki na Bahaushiya, in an ce mai capacity, in za ki gyaɗa kanki gane akan abin da kike gyaɗa kan. Sannan kamar yadda na ce kuma a madadin ko a matsayinmu na ɗaliban ilimi, to ya kamata a ce kuma da yaren da muke koyo, yaren Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yaren mutanen aljanna, ya kamata mu san ma'anar capacity ɗin. Abin da ake ce ma capacity da yaren Hausa za a iya cewa isuwa, ko ɗaukan abin da kake jin za ka iya ɗauka, shi ake nufi da capacity. Idan muka juya a yaren da muke koyo, yarenmu na Larabci, ana ce mishi alƙudrati wa ƙwaƙa. Yana iya ɗaukan ƙudura, yana iya ɗaukan alƙwaƙaci. Na san ‘yan uwana almajirai aka ce ƙwaƙa za ku iya fin saurin fahimta. Ga can a cikin Suratul Baƙara inda ake cewa rabbana la tu'akizna in nasina aw akhtana, rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala allazina min qablina, rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bi. To at-taqa din fassaran wala tahmil alaina wa la tuhammilna ma la taqata lana bi, kun san fassaran. To at-taqa shi ake ce ma capacity, shine abinda za ka iya. Can cewa kai Allah kada ya ɗora ma abin da ba za ka iya. To ɗaƙa ɗin tana nufin iyawa kenan. Saboda haka kin iya hannun naki kamar yadda malama mai gabatarwa ta gabatar, ya kamata ya zamanto duk wani abu da zai iya shigowa a zamanance to mu kalle shi ta fuska da madubi na addininmu na Musulunci. Saboda duk wata mace wanda take ɗaliba da ma mai nema ta zama ɗaliban, babban burinmu a rayuwa a Musulunce shine menene za mu yi mu wanye lafiya, mu sadu da Ubangijinmu lami lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi a cikin Alƙur'aninsa: Man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wanda yake so ya haɗu da Ubangijinsa lami lafiya. Idan muka koma a zamantakewa ta auratayya, inda nan ne aka samu uwar gidan har aka wasa ta da maganan capacity. Wai shin a matsayinmu na mata masu aure da masu niyyar yin auren da waɗanda suka yi ritaya daga auren, wai mun san manufar shari'ar Musulunci kuwa akan magana auratayya? Ma'ana, addininmu na Musulunci, duk abin da kika ji ya sanya ko ya ce a yi ko ya halatta ko ya hana, so akwai umarni na akwai hikima ta shari'a a game da wannan al'amarin. A zamantakewa ta aure akwai hikinkimu wa'inda za mu iya fassara su da cewa dalilai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya sunnanta aure a gare mu. Yana daga cikin hikimar yin aure shine domin Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya tsatso ya gyaru, a samu al'umma ta ƙwarai. Yana daga cikin hikimar yin aure. Sannan yana daga cikin hikimar yin aure domin Allah subhanahu wa ta'ala ya hana fasadi da ɓanna, shine ya hana abubuwan da ba daidai ba ta dalilin aure.
Inda Allah Subhanahu wa Ta'ala mai hikima yake cewa, wa ankihul ayama minkum, ku aurar da gwagware daga cikin ku. Kun ga wannan wa ankihul ayama umarni ne, Allah ne ya yi umarni. Kamar yadda aka umarce ki da sallah, haka Allah Subhanahu wa Ta'ala ya umarce ki da aure. A wani ɓangaren Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce, fala ta'diluhunna an yankihina azwajahunna, kuma kada ku hana su su auri mazajensu. Wannan ana magana akan matan da ta auri miji, aka samu saɓani, mijin ya sake ta, daga baya suka gane kuskuren su, suka so su koma a zamantakewa su, aka ce ma iyayensu, wala ta'diluhunna, kada ku hana su su koma ga mazajensu su ci gaba da aurensu in sun yi niyyar sulhu a tsakaninsu, za su zauna da junansu da kyautatawa. Wannan kenan. A malam ya ce, kulla haza ma ya tarattabu min manafi'il azima. Duka wa'innan sun rataya ne akan amfani da yake mai girma, allati ta'udu ala zawjain, wa'inda wa'innan amfanonin kuma suna komawa akan ma'aurata ne, wal auladi, da 'ya'yan ma'auratan, wal mujtami', da kuma taron jama'a, waddini, da addini, bil masalihil kasira. Saboda me? Saboda ingantacciyar maslaha mai yawa. Saboda haka da aka ce a yi aure, kuma aka ce kada a hana masu aure su yi aure, an sanya wannan ne saboda miji da mata za su ƙaru idan suka yi auren. Mata za ki amfana da miji in kin yi aure, miji zai amfana da mata, ‘ya'yanku da kuka haifa za su amfana dalilin aurenku, sannan kuma jama'an da kuke zaune cikinsu a dalilin wannan auratayyar za su ƙaru da ku. Domin ƙila za a iya samu an samu alaramma a ciki, an samu hafizi, an samu mai wa'azi, an samu honorable chairman. Idan ya samu iyaye na ƙwarai, ya samu uwa mai capacity, wannan ɗan zai amfani al'umma. Domin duk lokacin da kika ga al'umma suna ƙaruwa da wani mutum ko wata mata, ku sani asali uwar shi ce mai capacity, ta baza capacity, shi sa al'umma suka ƙaru da shi. Ba wai ta gyaɗa kai ba, ta yi capacity a aikace. Amma duk lokacin da kika ga ana wayo wayo, to an samu akasi, wa iyazu billah. Saboda haka malam ya ce, famin zalika ma fihi min tahsisil farj, yana daga cikin fa'idan da Allah Subhanahu wata'ala ce a yi aure, saboda me? Akwai katange farji. Kun ga idan namiji yana da mata, ba zai je ya nemi matar wani ba, matuƙar matar shi mai capacity ce. Domin duk namijin da kika ga ya je yana neman mata, to ki sani matar shi matsala ce, bata san ma abin da aka yasa aka kai ta gidan mijin ba. Haka nan mace za ta tsara farjinta idan tana da miji, ba za ta je ta nemi wani namiji a waje ba. Shi ma I am sorry to say, in kuga mace tana da miji kuma ta je tana neman maza, laihinta ne. Zan yi halin nawa. Namiji ya nemi mata, laihin matar shi ne. Mace ta nemi maza, laifinta ne, ba laihin mijinta. Da yawa akan zo da matsaloli wanda za ki ji mace ta zo complain kaza kaza, miji ya juya mata baya, miji bai sauraron ta, yana ɗaukan mata kwana. Kin yi amfani da damar ki ne, kika ba ki samu riba ba. Allah Subhanahu wata'ala ya faɗa, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Saboda haka duk wanda ya ƙoƙari a cikin tafarkin Allah, to Allah Subhanahu wata'ala ce tabbas za mu shiryar da shi akan hanyar mu. Ashe kin ga idan kin yi abin da ya dace, ba zai yi a ce mijinki ya juya miki baya ko yana hantara ki ko yana wulaƙantar ki ba. Allah ya sa mu dace. Ya ce dalilin wannan ne za ka ga ɗaya daga cikin ma'aurata ya katange idonsa da jikinsa daga wata wanda ba maharramata ba ko wani wanda ba maharramata ba. Saboda me? Saboda tana da mijinta kuma shi ma yana da matarsa. Malam ya ce abu na biyu, Na fa'idoji na manufar shari'a da ta sa a yi aure saboda a yawaita al'umma. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da a yi aure ne don al'umma ta yawa, a samu masu bautar Allah da yawa. Saboda haka kun ga ta hanyar aure ne ake samun natsatsin 'ya'ya, ake samun 'ya'ya masu tarbiyya, ake samun 'ya'ya masu ilimi. Amma kun ga, ku lura da kyau, nakan ba da wannan misalin. Kun ga su awaki da ba a hukunta musu aure ba, kuna ganin ɗan akuya yana da tarbiyya? To kar ki yadda ɗanki ya zama ɗan akuya. Duk da aka ce ɗan wance fitsararre ne, to ɗan akuya kenan. Kuma da yawa ban son na tsawaita a wannan fagen domin ina so mu kai inda muke so mu kai. Da yawa kuna nema ku riƙa mai da 'ya'yanku 'ya'yan awaki. Allah Maɗaukakin Sarki ya hukunta a yi aure ne don 'ya'ya su samu dangin uba masu kula da su. A yayin da ku kuma a yanzu ba kwa so dangin iyayen 'ya'yanku suna tsoma muku baki a cikin al'amarin 'ya'ya. Ashe lokacin da kika ga uwa ba ta son ƙannan uban 'ya'yanta ko yayyan uban 'ya'yanta su sanya baki a cikin tarbiyyar 'ya'yanta, tana so ɗanta ya zama ɗan akuya ko ba ɗan akuya take so ya zamo ba? Saboda ai Allah Subhanahu wata'ala ya hukunta a yi aure domin a samu kyakkyawan tsatso. Wayanda muke maƙasidin shari'a da su sun san muna maganan cewa akwai wasu manya-manyan hikimomi na addini ko dalilai na addini guda biyar wa'inda shari'a gaba ɗaya a kansu take magana. Cikinsu akwai rai, ko cikinsu akwai addini, wanda shine ginshiƙi, wanda in aka bauta ma Allah za a shiga aljanna ta dalilinsa, a samu lada a shiga aljanna. Abu na biyu, akwai ruhi, rai. Shari'a ta zo don ta kula da rai, ta ba shi kariya, saboda sai da rai ne ake bautar Allah. Abu na uku shine tsatso. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya a yi aure kuma ya hana zina saboda a kiyaye tsatso, saboda a samu ingantacciyar zuri'an da za ta bauta ma Allah. In ta bauta ma Allah sai ta samu lada. Na huɗunsu akwai dukiya. Allah Maɗaukakin Sarki ya halatta kasuwanci, ya hana riba. Saboda me? Saboda he da dukiya ne za a iya amfanin da za a iya bauta ma Allah, a sai wannan, a sai littattafan makaranta, a sai yunifom, a yi kaza, a yi kaza. Abu na ƙarshe, Allah Subhanahu wata'ala ya turo shari'a don ta kiyaye hankalinmu. A ƙarƙashin wannan, Allah Maɗaukakin Sarki ya hana shaye-shaye, aka hana shan giya, aka yi umarni da karatun Alƙur'ani da azkar. So mahallin shahid na tsakiyan, kula da tsatso. An ce an hukunta yin aure ne don a kula da tsatso, to sai ya zamanto kika ce ke kaɗai kike so ki hukunta 'ya'yanki. Kin ga nan gurin kin ba aurenki fa'ida? Ba ki ba aurenki fa'ida ba, saboda mijinki ba lallai ba ne ya rayu da wa'innan 'ya'yan har abada. Yana iya mutuwa, in ya mutu 'ya'yan sun zamo 'ya'yan mace, 'ya'yan akuya kenan ko? Matan da duk ba ta so dangin uba su tsaya akan 'ya'yanta, so take ɗanta ya zamo ɗan akuya. Da ranar da shi uban da ya haifi ɗan ya rasu, shikenan an gama samun matsala. Allah ka shiryar da mu. Abu na gaba, yana daga cikin ansab, yana daga cikin hikimar shari'a ta yin aure shine don a kiyaye tsatso. Malam ya ce, walaula aqdun nikah, in bacin saboda ɗaura aure ba, wa hifzil farji, da kuma kiyaye farji, ba a yadda kowa ya je ya kama matan kowace irin mace ya amfani da ita ba, ba a yadda kowace mace ta samu kowane namiji ta yi amfani da shi ba, har sai sun cika wa'innan ƙa'idojin na auratayya. Malam ya ce idan becin haka ba, lada'atil insan, da mutane sun wulaƙanta, da tsatso ya wulaƙanta. Ya ce wada'atil insan wala asbahatil hayati fauda. Malam ya ce da rayuwa ta kasance a hargitse. Ya ce la warisa, da ba a samu magada ba, ba za a ce wani zai gadon wani ba in bacin dalilin aure ba. Wala huquq, da ba a samu haƙoƙi ba. Wala usulin, da ba a samu tushe ba, asali, da ba a samu asali a ce ni jikan gidan kaza ba ne ba. Wala furu', da ba a samu far'u ba, ma'ana ba a samu resuka ba, ba za a ce ni jikan wane ba ne ba, za ki yi takaman ke jika ba ce, jikan wa?
Yanzu ɗan akuya waye kakan shi? ‘Yar akuya wace ce kakarta? To ina jikan akuya? Saboda ba aure suke yi. Kun ga ba su da wannan soyi. Ashe kun ga shari'a ta mana gata tun daga muna a cikin tsari. Mala ya ce yana daga cikin hikimar shari'a ta hukunta auratayya. Ya ce akwai tausasawa da ƙauna da tausayi tsakanin ma'aurata. Fa innal insana la budda lahu min sharikin fi hayatihi yushariduhu humuman wa gumuma. Cewa ɗan adam yana rayuwa, amma za ku ga a cikin rayuwarsa yana tarayya da baƙin ciki da damuwa. Wata rana kuma zai yi rayuwa da farin ciki da annashuwa. Wata rana yana cikin annashuwa, ɓacin rai ya faɗo masa. To sai Allah Maɗaukakin Sarki ya hukunta aure. Masu capacity a kasa kunne a ji. Allah Maɗaukakin Sarki da ya hukunta aure shine lokacin da mijinki ya samu damuwa a waje, sai ya dawo cikin gida, sai ki lallashe shi, sai ki tausaya masa, sai ki tausasa masa. Wannan yana daga cikin hikimar yin aure. Abin tambaya a gurin 'yan uwana mata shine, don Allah a cikinmu mace nawa ce mijinta yake dawowa gurin aiki ko ya dawo gona ko ya shigo cikin gida da damuwa, ta kula da damuwar shi? A mace nawa ce a cikinmu za a wayi gari mijinta ya shiga cikin kunci na babu, ta lallashe shi da kyawawan maganganunta da kwantar mai da hankalin ta san yau da kullum? Yana daga cikin aikin mace da baza capacity nta a cikin gidan mijinta shine idan mijinta ya samu damuwa, ta yi ƙoƙari ta lallashe shi daga damuwarsa. Idan yau da kullum ta gitta ma mijinta, ta yi ƙoƙari ta nuna mishi ita mata ce ta rufin asiri, mata ce da ta aure shi da ƙauna da soyayya, na cewa wata rana a sha zuma, wata rana a sha maɗaci. Wannan shi ake ce ma capacity. Kuma da wannan ne capacity ki zai ɗore. A ƙarshe za mu zo da ƙissa wanda mu ji yaya al'amari zai kasance a gare ki. Malam ya ce, wa fi aqdir zawaj sirrul ilahi azimun. Malam ya ce kai game da ɗaura aure fa akwai sirri na Ubangiji wanda yake mai girma, ya timmu inda aqdihi, wanda Allah Maɗaukakin Sarki yake cika shi a lokacin da aka ɗaura aure. Iza qadara Allahu alifata, saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara tausasawa tsakanin miji da mata. Ya ce min ma'anil wuddu wa rahma, shine yake ba da ma'anan ƙauna da tausayi, tausasawa ta mata da miji. A lokacin da mijinki ya samu damuwa, ki lallashe shi. Lokacin da wani ya fusata shi, ki sauƙaƙa masa. Da yawa idan muka yi tsinkaya a cikin aya ta Alƙur'ani wadda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya ce daga cikin ayoyinsa ya halitta muku ku maza mata daga gare ku. Ma'ana halitta wannan litaskunu ilaiha, saboda ka samu natsuwa daga gare ta ita mata. Allah ya ce waje ala bainakum mawaddatan wa rahama. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ce sai aka sanya mawadda, ƙauna, wa rahmatan, da tausayi tsakanin mata da miji. A darasinmu na bara waccan mun yi magana na cewa wajibinki a zamanki na gidan miji ki riƙa tantance tsakanin ƙauna da so. Mafi yawa mata so suke ma mazajensu, ba ƙauna ba. Na ce abin da kike ce kina so shine ranan da ƙyalƙyalin sha'awar sannan ya kauce, zaki ji wannan abin ya fita a ranki. Amma abin da kike ƙauna shine abin da zaki iya ba da wani abu.
Wanda hasashen mutane suna ganin abin zai iya fin abin da kike ƙauna, ke kuma za ki iya bada abin da ya fi shi saboda shi. Wannan shine ƙauna. Saboda haka ashe kin ga yana daga cikin tausasawa da ƙauna tsakanin mata da miji, ki yi amfani da ƙarfinki da dukiyarki da fasaharki da tattausan harshenki da kwalliyarki da rangwaɗarki da iyayenki a wajen yadda zaki ki ga kin lallashi mijinki, kin kwantar da hankalin mijinki, kin ba mijinki natsuwa. Yana daga cikin special assignment na mace, duk lokacin da kika shiga cikin gidan mijinki, idan kika samu mijinki mai faɗa, baki yi amfani da capacity ki kin mai da shi mai haƙuri ba. In kika samu miji marowaci, baki yi amfani da capacity ki kin mai da shi mai kyauta ba. In kika samu miji mai yanke zumunta tsakanin 'yan uwansa, baki yi amfani da capacity ki kin mai da shi mai kulawa, mai sadar da zumunci ba, ki sani 'yan uwa, baki zama uwar gida mai capacity. Na taƙaita akan wa'innan abubuwan guda uku saboda ina so in maku bayani a kansa. Mijinki ne mai faɗa, sai zamanto a matsayinki na mai capacity sai kin zauna. Dama can a ƙarshe na tattaro wasu abubuwa wanda na zuba muku, wanda su ne in kika mallake su za ki iya zama mai capacity. Kika yi amfani da iliminki da wayewarki, kika fahimci mijinki mai son a bada haƙuri ne ko mai son a yi shiru. Kin ga idan mai son a bashi haƙuri ne, in kika bashi haƙuri, duk lokacin da ya taso aka ce ka yi haƙuri, kin ga kin lafar da shi. Wata rana ma sai ga faɗan ba shi da amfani. In kuma mara son a bashi haƙuri ne, in ya zo yana yi kika yi shiru kika ƙyale yayi ya gama, wata rana sai ga bai ma kamata ya riƙa yi. Kin ga kin canza shi daga wancan mai faɗan kin mai da shi mai haƙuri. Haka nan kamar yadda na ce, yana yiwa ki auri miji marowaci kuma ki mai da shi mai kyauta. Da capacity irin naki, mu ɗauki kalman da Hausa, isuwa. Kina da 'yan kuɗinki a aljihu, kila kina ɗan surfau ɗinki, ko kina ɗan markaɗenki, ko kina ɗan wankau ɗinki, ko kina ɗan ƙulla maginki. A sai ya zamanto miji bai siyan man shafawa, miji bai siyan sabulu, miji bai siyan turare, miji bai siyan makilin. Lokacin da ya ce zai yi wanka, sai ki je ki aika ma yara su sayo miki wani sabulu mai ƙanshin mamaki, ya ki saka a kwando ki bashi ya je ya yi wanka. Sabulu ya ƙare, an kwana 2 kin siyo, an kwana 3 kin sawo. Rannan kina da kuɗin, sai ki yi da gangan ki ce, "Mai gida, sabulu ya ƙare, gayi kuma babu sauran canji." Nan da nan za ki ga ya saba jin ƙanshi a jikin shi, ya zara kuɗin ya bada ya ce a siyo. To in aka yi sa'a daga wannan, in akwai kyakkyawan manufa da ikilasi a cikin zuciyarki, to daga nan kuma ya ɗauka kenan. Amma da yawa za ki ga wasu idan abu ya taso, za ki ji kina cewa, "To ya bada ne, saboda haka in bai bada ba ke ba za ki." Shi sa kullum ina ta muku dariya da nike ta kallon ana ta maganan capacity, capacity. A ƙarshe za mu ɗauko tarihin shugaban masu capacity a nan gurin, insha Allah, in lokaci ya bamu, za mu ji yaya aka yi har ta samu mijinta har gaya bayan ba ta da rai capacity na tashi. Saboda me? Saboda ta yi amfani da jikinta da dukiyarta. Allah ya ji kanta, Allah ya ƙara mata yarda da aminci. Ya ce ana samun irin wannan tausayin da ƙauna ma la yahsulu baina sadiqaini, wanda ba a samu tsakanin abokai, au qaribaini, kuma wanda ba a samu tsakanin makusanta, illa bi ba'da hulqatin ɗawila, sai bayan an yi cuɗanya mai tsawo. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa, ga can na kawo aya: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Yana daga cikin ayoyin sarki mai rahama ya halitta mata jikin maza saboda namiji ya samu natsuwa da mace. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahama, kuma ya sanya ƙauna da tausayi a tsakanin miji da mata. Saboda haka zaki ga mata ta ƙwarai tana tausayin mijinta. In babu dukiyarta tana shiga cikin dukiyarsa, komi nata na mijinta ne. Abu na bakwai, ko in ce abu na gaba, shine Ya ya kamata mace ta tsayu a cikin gidan mijinta da kuma family ɗin da suke shafi mijinta? Malam ya ce wa hazal amalu alal mar'ati an taquma bi kidmati. Ya ce wannan aikin aiki ne akan mace ta tsayu da hidimar mijinta, waslahi baitihi, da kuma abin da duk zai kawo gyara a cikin gidan mijinta. Wannan shine aikin. Ki tsayo akan hidindimun mijinki da kuma duk abin da zai kawo gyara a cikin gidan mijinki. Wa tadbir manzilihi, ki riƙa lura da gidansa. Wa nafaqatihi, kuma ki riƙa lura da ciyar da mijinki. Me mijinki ke buƙata na abinci? Da yawa za a ce to ai bai kawo ba balle a yi. Kuma wai an zo ana mai capacity kina gyaɗa kai. Kuma ga ki da jali, ga ki da sana'a, ga ki da ƙarfin yin ƙwadugo, amma kina ganin ƙyashin abincin da zaki ma mijinki tasarifi ya ci domin ya ji ƙarfin zuwa ya kare mutuncinki, ya kare mutuncin 'ya'yanki. Ki sani inuwar mijinki ko da bai ɗau ƙwandala ya baki ba, wallahi tana da kariya a gare ki da 'ya'yanki. Saboda haka ki raini wannan inuwar, wata rana za ki shata. Amma za ki ji mata ta ce to me ya kawo, ya kawo ne, wai ke ma an ce ki kwalliya kin ce wa miji ya kawo ne. Kuma ana maganan capacity kina ganin kina da capacity. Ala kulli halin ina gaya ma 'yan uwana ɗalibai cewa na fi sha'awar in miji ya siyo mini atamfa, ni ma na siyo wata atamfan na yi ɗinkin da kawai sai dai wata rana ya shigo cikin gida ya gani ya riƙa ganin kamar baƙuwa aka yi. Kin fi burgewa, ba kuma tare da raina nashi ba, da girmama nashi da mutunta nashi. So amma za ku ga mafi akasari ba haka muke ba. Malam ya ce yana daga cikin abubuwan da ya kamata mace ta tsayu da shi a cikin gidan mijinta, tahsini ila abna'ihi, ta kyautata ma 'ya'yayensa, 'ya'yayen nan ita ta haife su ko kuma watanta. Wa tarbiyatihim, kuma ta kula da tarbiyyarsu. Wa tahfazahu fi nafsiha, yana daga cikin capacity na mace ta yi ƙoƙari ta kiyaye mijinta ta hanyar kanta. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa fa salihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi. Ita ce macen da take kama kanta, kamalallen mace. Ya ku ƴan uwana mata, abin da nake so na tambaye ku, shin dan Allah kin daraja mijinki? A ce kin je gidan bikin ƙawa an sa giraya kin kama rawa kin faɗi da gajeren wando. Kin mutunta mijinki? A riƙa kwatanci ana matan wane. Baki mutunta mijinki ba, baki mutunta 'ya'yanki ba. Mun yi magana akan tarbiyyar 'ya'yana. Daga cikin haƙƙin 'ya'ya akan iyaye shine kada ki ban ma ɗanki abun kunyan da sai ya zama honorable ko ya zama shark, a riƙa cewa da ba mu san asalin ungulu ba. To shi kanshi ma mijin da ya auro ki cikin lulluɓewa da mayafi aka kawo ki gidan shi, sai kuma gashi yanzu an wayi gari wai duk kayan jikinki sun sumɓule, wai kin hau bori, wai an ɗauke ki da ke da ɗan feto, wai ana mai da ke inuwa. Kuma ya an tashi ana maganar uwar gida mai capacity, wai kina kaɗa kai bayan an gama ganin tsiraicinki. Almar'atu kullaha auratu, mace dukkan ta al'aura ce. Saboda haka matan da ke wannan, ina gaya miki, kina yaudaran kanki ne, kina yaudaran kanki ne. Mace ta ƙwarai ita ce kamammiya, mace mai daraja, mai ƙima, isassan mace ita ce mace wanda ta bi shari'a, ta zauna irin yadda Allah subhanahu wata'ala ya bata umarni, wa qarna fi buyutikunna wala tabarrujna tabarrujal jahiliyyatil ula. Ita ce matan da ta tabbata a ɗakin mijinta, in za ta fita ba za ta fita irin fitan jahilan farko ba. To ku yanzu irin ma abubuwan da kuke, za a ce abubuwa ne na jahilan zamani. Ranar da aka ce wai kin yanke jiki kin faɗi kina ta birgima, kuma an ɗauko ki ɓake ɓake, ƙafafuwa a waje, ƙila ma cinyoyi a waje, wai kuma an tashi wai kina takamin wai ke uwar gida ce. Da yawa bari ku jin gaya muku, a shari'a ta addinin Musulunci babu inda shari'a ta ware wata mata a cikin gidan miji Ta ce wannan ita ce shugaban mata ko jagoran gida. In dai matan aure ne, kai ɗaya suke, shari'a ba ta canzawa, kalmar Allah ba ta canzawa, inna akramakum indallahi atqakum. Mafificiyarku a cikin matan gida su ne matan da tafi tsare dokan Allah, tafi kulawa da mijinta, tafi kyautata ma mijinta, tafi kama mutuncin kanta. Wannan bari ku ji in gaya muku, ko bata je gidan boka ba sai kin ji ana ce mata ta mallake miji, ta asirance shi. Babu wanda bai son nagari, ko mutumin banza yana son mutumin kirki. Saboda haka duk namijin da yake da matan da ta san mutuncin kanta, mai kama mutuncin kanta, mai kula da shari'a, za ku ga ta fi soyuwa gare shi fiye da akasinta. Amma ba mu gane ba, sai mu riƙa cewa an mallake, an yi asiri. Wannan maganganun irin namu, malamai suna ce mai jahalin murakkab. Ma'anan jahalin murakkab shine abin da baki sani ba, baki san baki san shi ba. Malamai sun raba jahilci biyu: akwai basidi, akwai murakkab. To matan da ta kasa bin mijinta, ta kasa tsare shari'a ta addini, ta kasa yin abin da ya dace a gidan mijinta, ta wulaƙantar da kanta, ta tozartar da kanta, matan gida suka taka, miji ya taka, ta koma tana cewa kishiya ta mata asiri, wannan matan tana da jahalin murakkab, tana da jahilci mai hauhawa. Bata sani ba, bata san bata sani. Da jahalin basiɗi gare ta, da ta riƙa zuwa tana tambaye 'yan uwanta mata da malaman gari ya za ta samu maslaha da mijinta don ta zauna lafiya. Saboda haka Allah ya fahimtar da mu. Malam ya ce ita dai wannan matan mai capacity ita ce take ƙoƙarin kiyaye dukiyar mijinta, ba ta yi mishi almubazzaranci, ba ta iba hatsin mijinta ta saida. In ya ɗaura awaki tana kulawa da su, in ya ajiye hatsi tana kulawa da ɗakin hatsin shi, in ya sai abin hawa tana ba abin hawan nan nasa kula. Ba za ta ƙyale 'ya'ya sai sun ɓata mishi ba, saboda tana da 'ya'yan so. Tana ƙoƙarin kulawa da dukiyar mijinta. Wannan ita ce uwar gida mai capacity. In 'yan uwan shi sun zo, abin da bai gagara ba, wanda ba a yi ɓanna ba, ba za ta hana 'yan uwansa ba, ba kuma za ta ɗiba ta kaiwa maƙota ko ta raba ma danginta ba. Wannan ita ce uwar gida ta ƙwarai, ko in ce matar gida ta ƙwarai. Kamar yadda na ce muku, a shari'a, shari'a bata ware wata mata a cikin gida ta ce wance a ita ce shugaban matan gida ba, babu inda aka yi haka. Ya kamata a ce a cikin gidan mijinki kina kula da irin wa'innan haƙoƙin da shari'a ta rataya a wuyanki game da mai gidanki, domin in mun duba tsarin shari'a, babu inda shari'a ta shugabantar da wata mata a matsayin shugaba a gida, sai dai ta ba wa miji damar ya yi auren mata sama da ɗaya kuma ya yi adalci a tsakaninsu. Inda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake faɗi a cikin Alƙur'ani, yake cewa: "Fankihu ma tsaba lakum minan nisa mathna wa sulasa wa ruba. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Zalika adana alla taqulu." Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ma maza, ku auri abin da ya muku daɗi na daga mata. Ku auri biyu, ko ku auri uku, ko ku auri huɗu. Sai dai in kun san ba za ku yi adalci ba, to ku auri guda ɗaya ko kuma abin da damar ku suka mallaka. Allah Subhanahu wata'ala ce wannan shine yafi kusa da a ce ba za ku karkata ba. So abin lura a nan, da yawa za ku ga hatta ke ake mana ana cewa uwar gida ran gida, ko ba haka ba? Ma'ana ko a ce i uwar gida ran gida, ko ga nan dai take da yawa dai wanda ake nuna uwar gida kamar ita ce shugaba. Wannan ku sani, duk wanda kuka gani da girma, Allah ne yake ba shi girma. Kin riga zuwa gida, idan kin yi abin da ya kamata, ina tabbatar miki Allah Maɗaukakin Sarki zai sa miji ya girmama ki, mutan gida su girmama ki, 'ya'yan gida ke har maƙota ma.
Da yawa akwai matan da za ku shiga cikin unguwanni, za ku ga ba ma kishiyoyin gare su ba, amma mutanen unguwa suna girmama su saboda sun kama mutuncinsu, sun yi abin da ya dace. Amma da Allah in tambaye ku, kun taɓa ganin matar da ke rawar cire wando ta samu mutanen unguwa suna mutunta ta, kina da case ki ce bari ki je gurin ta neman shawara? Saboda bata mutunta kanta ba. Amma wanda ta mutunta kanta, za ki ga cewa ana mutunta ta. Abin da nake so ya sa ka ji na kawo mana wannan, da yawa akwai abubuwan da muke jawo ma kanmu matsala, mu hana kanmu zaman lafiya, mi ta daru da rigima da mazajenmu da abokan zamanmu a kansa, wanda ba shari'a ce ta zo da shi. Shine ɗaukan kaina, tun da ni aka fara kawo, wato ni komi sai dai a ansa a wurina, kuma ni na fi ƙarfin in je gurin wancan anshi kaza. Yin wannan girman kai ne. Ku sani ya ku ‘yan uwana mata, a matsayinmu na masu aure, a matsayin ibada, masu neman yardar Allah, masu neman mu wanye lafiya, annabinmu na tsira sallallahu alaihi wasallama ya ce: "La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi misqala zarratin min al-kibr." Wanda yake da ƙwayan zarra na girman kai a cikin zuciyarsa ba zai shiga aljanna ba. Ran da duk kike jin ni na fi ƙarfin ansa gari a wurinta, na fi ƙarfin ya kira ni ɗakinta, so kin samu matsala. Idan muka duba muka ga matan sahabbai, muka ga taswira ta gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ku ga mun rayuwan ta kasance a wajen sabiqu ila magfiratin ne, suna rige-rige ne zuwa neman gafara. Kowace hanyar tsira take samu, babu wanda aka ware. Annabi sallallahu alaihi wasallama ko rabo zai yi, kasawa yake ya ajiye gabansa, ya kira kowace ya ce kowace ta zo ta ɗauka. Ba magana a raba a fara kai ma uwar gida ko a kira uwar gida a ce uwar gida fara zaɓa, irin yadda ake yi ba. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu zamanto, tun da karatuttuka suna yin yawa, ya kamata a ce mun juyo da hankulanmu ya zuwa shari'a, mu zamanto kullum muna akan kalmar nan ta wa anibu ilallah, muna karkata zuwa ga Allah. Kar ya zamanto a ce muna yin rayuwa kullum shaiɗan yana ƙara tasiri a cikin rayuwarmu. Saboda haka in kika zo kika zauna cikin mutane, ba ma a cikin gida ba, ki zamo a cikin wannan umarni da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya aiko mala'ika Jibrilu zuwa gare shi, ya ce: "Qad auha ilayya," ko haƙiƙa an yi wahayi zuwa gare ni, shine an tawada'u, an tawada'u, ku riƙa ƙanƙan da kai, ku riƙa ƙanƙan da kai, hatta la yafkaru ahadin ala ahadin, har ba sai wani na jin yafi wani, hatta la ya menene, har sai ɗaya ba wanda zai riƙa yi ma wani ƙeta, ma'ana ba wanda zai riƙa zaluntar wani. Ya kamata a ce a cikin zamantakewa ta gidan miji mu kasance a irin wannan. Ya ku ‘yan uwana mata masu capacity, idan kika ɗauki girma na uwar gida da ji da kai na uwar gida, ki riƙa tunawa da cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukan mu masu kiwo ne, kuma dukkan mu inda za a tambaya akan kiwon nan ne. Ku sani, kowane irin shugabanci aka baki, ba shugabanci na uwar gida da kike ƙoƙarin naɗa kanki ba. Ina tabbatar miki, ko monitan aji aka baki, wallahi sai kin zo a ɗaure gaban Allah, adalcin da kika aikata shine zai kwance ki. Ke har ma kiya so a ce ke wata ce? In son samu ne a ce ke mabiya ce, amma ba a ce ke shugaba ba ce. Su fa wa'innan za su riƙo wannan igiyar ne su zo su kewaye ki a gaban Allah, sai kowa ya ba da shaidar kin mai adalci, sannan za a baki dama ki wuce, sannan za a kwance ki daga wannan igiya taki. Idan wani yana da awon wani haƙƙi nashi a jikinki, ba za a kwance ki daga wannan igiyar ba. Sai ga wannan kaɗai ya ishe mu ishara akan kwaɗayi na shugabanci. Ballantana har mu zo muna ɗaga kai, muna alfahari, muna jin kaza da kaza. Kuma ga abubuwa cunkus wanda shari'a ta rataya mana, mun yi sa ƙafa mun yi fatali da su. Allah ka shiryar da mu. Wa'innan ayar da muka karanta na cewa fankihu ma ɗaba lakum minan nisa, abin da a karatu ke ba mu cewa Zamanki uwar gida da kuma capacity ki, dangancin irin yadda kika girmama Allah da kiyayewa na dokokin Allah da bin tafarkin Allah da kuma kyautata wa mijinki a rayuwarsa domin kiyaye bautar Allah, da irin yadda kika kyautata ma mijinki a rayuwarsa domin ya kiyaye bautar Allah, tabbatar da shari'a Allah. In mun duba madubin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, za mu ga uwar gida mai capacity, wato Nana Khadija bintu Kuwai, Allah ya ƙara mata yarda. Ina iyayen gidan suke? Ina kwarorin tsakiya? Ina amarya? Allah ka ƙara ma Nana Khadija yarda. Albishirinku, ashe wai uwar gida mai capacity miji bai mata kishiya. Allahu akbar. In kika ganki da kishiya, ke ba uwar gida mai capacity bace, domin kin yi sakaci. In za a dinga lissafo muku mata masu capacity wa'inda sai dai mutuwarsu sannan mazajensu suka yi aure saboda capacitynsu. Bari ku ji. Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yarda, bayan ta mutu sannan Annabi ya yi aure. Amma na san a tarihi na duniya, idan aka ce wace ce 'yar gaban goshi, wa Annabi ya fi ƙauna a duniya, za ku ce shi kenan ana hira ta ango da amarya, 'yan lele. Me zai faru? Ana cikin magana, Annabi gitto da magana Khadija fa. Sai Nana Aisha ta fusata, sai ta ce mishi, dattijuwa da ita ma ta rasu, ta kaza da kaza, Allah ya baka mafiyarta, budurwa mai kaza, mai kaza, mai kaza. Annabi nan da nan ya fusata, ya ce ita ce wacce ta yi imani da ni a lokacin da mutane suka kafirce mini. Ya ce ita ce ta gasgata ni a lokacin da mutane suka ƙaryata ni. Ya ce ita ce ta wadata ni a lokacin da mutane suka hana min abubuwa. Ya ce ita ce Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta ni da 'ya'ya da ita, ya haramta mini 'ya'ya da wata mata wanda ba ita ba. Ya ce saboda haka Allah maɗaukakin sarki bai musanya min wacce ta fita alkhairi ba. Nana Aisha ta ce tun daga lokacin da ta ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗan mata haka akan Khadija, ta ce bata ƙara motsi mai ƙarfi ba, bata ƙara ambata mai maganar Khadija ba. Ku duba ku ga Nana Khadija, ya ishe mu abin ishara a cikin rayuwarta. Mata ce mai kuɗi, mata ce 'yar gidan girma, mata ce mai asalin ɗaukaka, amma ta aure Annabi sallallahu alaihi wasallama, tana amfani da dukiyarta da kuɗinta ta sarrafa mishi abinci, ta ɗauke shi abincin nan a kanta ta kai mishi kogon Hira inda yake bautar Allah. Idan ta daidaici kwanaki sun yi, abincin nan na gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙare, za ta zo gida ta ƙara sarrafa wani, ta ɗauka ta kai mishi. A ƙarshe wata rana an ce mala'ika Jibrilu ya soya ya tone ta, ya shiga mutum, ya shiga namiji, ya shigar mutane, ya ce mata, ya me, ina mai gidan? Nana Khadija te shiru, bata ce mai komai ba. Ita a tunaninta ko kila ma wani ne zai cutar da mijinta. Kun san abin da ya faru? Sai mala'ika Jibrilu ya sauri ya te gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya Rasulallah, ga Khadija nan tana nan zuwa, idan ta zo ka faɗa mata Allah yana gaishe ta, ni ma ina gaishe ta. Me zai faru? Sai Nana Khadija ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mata, ya Khadija, Allah ya ce yana gaishe ki, mala'ika Jibrilu ya ce yana gaishe ki. Me ya kawo? Saboda karamcin da take ma mijinta, saboda kulawarta ga mijinta. Yana daga cikin ɗabi'u na Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yarda. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake gari Hira, lokacin da mala'ika ya fara zuwa masa, Ya same ta, ya same shi, kamar yadda tarihi ya nuna cewa idan za a sauka ma da Annabi sallallahu alaihi wasallama wahayi, dama kashi biyu ne. Kashin na farko ya fi tsanani, shine lokacin da mala'ika yake zuwa mai a siffarsa ta mala'ika. Akan ruɗa Annabi, a firgita Annabi, har Annabi bai jin motsin komai a duniya in ba wa'annan ayoyi da ake saukar masa ba. A lokacin da aka fara saukar ma Annabi sallallahu alaihi wasallama wahayi, ya firgita, ya tafi da gudu, ya je gurin Nana Khadija yana "Zammiluni, zammiluni." Shine kuka samu wannan ayin "Ya ayyuhal muzammil". Ya ce mata "Lulluɓe ni." Ta lulluɓe shi, ta lallashe shi, ta tarairaye shi, ta ba shi magana, ta yi mai duk abin da ya kamata ta yi mashi, ta yi mashi. Sannan a ƙarshe ta gaya mishi cewa na san kai mutum ne mai gaskiya, mai aminci, saboda haka Allah ba zai bari wani abu ya cutar da kai ba. Aka ce ta je wajen wani baffa ne ko kawu nata, ta tambaye shi, ta ba shi labarin duk abin da ya faru daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce mata kamus ne irin wanda yake zuwa ma su Musa da Isa. Ya nuna mata cewa mala'ika ne. Sannan ta dawo ta labarta ma mijinta. Kun ji uwar gida mai capacity. Amma ke kila mijinki ya zo a fusace, ya ɗaura fuska, kin ɗaura fuska. Wata tana iya ƙarawa, ai sai in sati bai tanka min ba, ban tanka mai ba. Ko kuma nan ta yi gwaninta, har tana ba da labari. So ki ji tsoron Allah. Kika sani ma ko ke kika ɓata mai rai, yanzu kin yadda ki yi sati Allah bai amsar sallar ki? Ko kin san matan da ta saba ma mijinta, ta ɓata mai rai, ba an san aikin farillar ta balle na nafila? Hadisi ya nuna mana ayyukan mutum uku ba a ɗaga su kamu ɗaya daga kansu, balle ya je sama ta ɗaya, balle ya je inda ake amsa. Mutane uku nan, a cikinsu akwai wanda ya shugabanci al'umma, alhali al'umman nan ba sa son shi. Akwai mutumin da yawa, sai matan da ta saba ma mijinta, ita ma Allah maɗaukakin sarki baya amsar ibadarta. Saboda haka ashe kin ga baki sani ba ke kika saba mai ba, ke kika saba mai ba, kuma ko ba ke kika saba mai ba, me aikin ki a gidan? Dama an ajiye ki ne ki cinye mai tuwo? An ajiye ki ne ki dinga ɗumama mai siminti? Menene aikin da yasa aka kawo ki gidan miji? Ba an kawo ki litaskunu ilaiki ba ne, liyaskuna ilaiki? Ba an kawo shi ba ne don ya samu natsuwa da ke? So ya ake samun natsuwai? Ya samu natsuwa da ke, kina can kina jifan, kina tace awara ko kina jifan dan wake, kin yi jiɗi, kin ka shirɓan da wannan ne zai samu natsuwa da ke? Ai zai samu natsuwa da ke ne a lokacin da kika tattale shi, kika tattale abincin shi, kika tattale jikinki, kika tattala mai gurin kwanciya mai kyau, kika tattala mai ruwan sanyi. Saboda haka, kamar yadda nake ce muku, duk lokacin da za a kawo miki labarin mace mai capacity, zaki ji ba mata da kishiya. To me yasa asiri ta yasa ba a yi mata kishiyar ba? Kyautatawarta ga mijinta. Mijinta yana jin tsoron kai ya ɗauko matan da za ta zo ta badala gidan, alhali gidan yana a nutse. Da yawa ku yi haƙuri da wannan maganar da nake faɗa. Ba duka wai namiji ba ne za a ce matsalar matar shi ta sa shi ƙara aure. A'a, akwai rubutu daga Allah, akwai jarabawa, akwai tsari, akwai kuma ma masu sha'awan, akwai ma masu auren na ganganci. Amma dai aka raba mazan biyu, to rabin mazan matan ke sa su ƙarin auren a sakamakon rashin capacity. Saboda kin ƙi yin amfani da damar ki, kin baki ma san abin da ya kawo ki gidan mijin ba. Kin ƙi ba mijinki kulawar da ta kamata. Wani namijin mai son hira ne, ya auro dunkun dunkun, bata iya hira ba, da ta zo sai dai ta gwaɓa mai magana da nan da nan zai bar gidan. Wata matan masifaffa ce, wata almubazzara ce, wata ga 'ya'ya, yana so a zauna a kula da 'ya'yan shi, kullum tana gidan biki, ya rasa inda zai tsoma shi, yana son tarbiyyar 'ya'yan shi, dole ya je ya ƙaro aure. Mafi rinjaye da hira za a yi da mazajen a zauna, sai kin ji irin wa'innan abubuwan suka sa su ƙara auren. To a lokacin da kika gajiya, mijinki ya ƙaro wata don ta toshe matsalan da kika gajiya, a lokacin kika samu capacity. Wai kun san ko capacity? Capacity fa, bari in gaya miki, ko ba ga mutum ba, a kwalba ana samun capacity. Idan kwalba za ta ci FPC ɗaya, aka sa mata rabin FPC, ba ta da capacity. To ke da kika auri miji, yana ganin yana son ki, kin dace da shi, sai ya zamanto kin kasa kulawa da shi, kin kasa killace shi, kin kasa natsar da shi, kin kasa ba 'ya'yan shi tarbiyya, kin kasa kula mai da mahaifiyarsa, Kin kasa barin shi ya zauna lafiya da maƙota. Sai ya je ya ƙaro wata wacce yake so ta cike mai wannan ramin da kika wawuke. Aka jona ku kenan, kin samu capacity? An ƙaro don a cike wani gurbi ne da kika kasa cikewa. Ashe kin ga akwai gyara. Saboda haka abin da ya kamata mu yi ƙoƙari mu fahimci matsayinmu. Kullum ina jan hankalin 'yan uwana mata, kar mu yi ma duniya shiga shantin ƙadangare. Kin shigo ta wannan kafar, ki fita ta waccan kafar. Ki zo kin ga idan ƙadangare ya shiga cikin shantu, me zai fahimta? To mafi yawan mata haka za su koma lahira, ba ma su san me yasa aka kawo su duniya. Baki san dalilin halittar ki ba, an halicce ki dan ɗa namiji ne. Sallah ki tama shi ku yi, amma ki sani dan ki natsar da shi ya bauta ma Allah. Ki kula da tsaftar jikin shi, ki kula da abincin shi, ki kula da dangantakar shi. Inda kika ga an samu tasgaro, ki bashi shawara a gyara nan, ki yi nasiha a gare shi a gyara. Zan ƙara muku da kissar Rabi'atul Adawiyya. Kun san ko da Hausa na taso na ji kakanninmu suna wacce ta ɓadda mijinta saboda bautar aure. Rabi'atul Adawiyya, wasu suna cewa ma da ana annabiya mace da a ce mata annabiya, wasu suna cewa waliyya, baiwar Allah. An ce wata rana tana zaune ta yi ma mijin duk abin da mijin take so, tana kulawa da shi. Nan ya kawo su kola ya ajiye, ya ce ga su kola, sai dangin miji suka shigo. Kun ga aikin miji ya zama gida nawa. Sai ta shagaltu wajen ɗora musu abinci, shi kuma mutum ne mai zafi. Nan da nan ya je ya dawo, sai ya ce mata, "Kin wanke kayan nan? Kin goge?" Gayi ko wankewa ba ta ba. Ta rasa yadda za ta yi, hankalinta ya tashi. In ta ce mai bata wanke ba akwai damuwa, ita kuma nan ƴan uwan shi take ma abinci. Sai ta ce mishi ta wanke. Allahu akbar, Allah ya yi gaskiya. Ai Allah maɗaukakin sarki dama ya ce idan man adali waliyan, ko ba shi nake son na faɗa ba. Akwai hadisin da Allah maɗaukakin sarki ce in kana kusantar shi da nafilfili, zai iya zama idan ka, ya zamo ƙafar ka, ya zamo hannunka. Ta ce ma mijinta ta wanke ta goge, ya ce ɗauko min. Ta tashi jikinta na rawa, hankalinta a tashe, ta je ta buɗe su, tana buɗe su ta ga kayan wankakku gogaggu a cikinsu. Ta ɗauko ta bashi. Rabi'atul Adawiya ita ce matan da tana zaune da mijinta, sai ranar mijinta ya ce zai ƙara aure. Sai ta ce, "Mai gida, Allah ne ya ce fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i masana. Ai wannan ba damuwa ba ne." Kun san abin da ya ce mata? To kun kin san damuwa ta? Ta ce a ya ce ba ni da kuɗi. Ta ce, "To wa'innan awakin nawa me ya amfani su? Ka kama ka sai da kai abin da za ka yi." Ya kama awaki ya saida. Aka zo wajen, ku tsaya ku ji, bayi da ɗaki. Ya ce mata bayi da ɗaki, ɗakuna ciki uku ne. Ke ta ce, "To yanzu mai gida za a?" Ya ce amarya da za a kawo yana son ta bashi da rumfa da ɗaya ɗakin. Ta ce, "To mai gida, menene mai wahala wannan? Babu matsala." Aka ce ta tarkace ina ta ina ta, ta tura shi wancan ɗaya ɗakin ta tura. Saboda haka ranar ɗaurin aure ya ce ba abincin ɗaurin aure. Ta ce, "Na ce maka ga dabbobi nan, ka ɗiba ka yi duk abin da ya kamata." Ya ebi dabbobi ya je sai da ya siyo alkama, ya ce to a zo a yi waina. Ta san halin shi. Ya ce a yi gurasa. Da ta tashi sai ta yi gurasa, ta yi waina, ta yi funkasu. Da ya dawo ya ce mata, "An gama wannan gurasa?" Ta ce an gama. Ya ce, "Ai kin ji irin ki, ina ma da kin ƙara da waina." Ta ce har da fankasu ma aka yi. Uwar gida mai capacity. Saboda haka bari ku ji, tsaya ku ji inda ake samun capacity ko da an miki kishiya. Kamar yadda na gaya muku, in kin bi Allah, Allah zai sa a biki. Ta yi ta ɗawainiya da iyayen amarya da amarya lokacin da aka kawo ta, ta yi nan, ta yi nan. Su an ce su kansu dangin amarya suka ce su ba su taɓa ganin mata irin wannan. A ƙarshe bayan an tashi biki, mijinta Malam Badamasi ya zo ya ce mata, "To kwana nawa zaki bani?" Ta ce, "To kwana nawa shari'a ta ce?" Ya ci ta ce an cewa aka in ka auri budurwa ka kwana 7 a ɗakinta. In aka kwana 7 daga nan ba sai ka raba kwana ba mai gida. Ce to ba komai. Haka aka ce suka ci gaba da rayuwa. An ce bari ku ji uwar gida mai capacity.
Ce rayuwar da suka yi da amaryar nan, ko da yaushe take kwashe kayan amaryar ta wanke ta goge tare da mijinta da na mijinta. Ina iyayen gidan? Ina iyayen gida masu capacity? Ya isa haka nan. Saboda haka ta kwashe kayan da na mijinta da na amarya ta wanke ta goge, haka take. An ce mijin yana yawan zuwa yana challenging ɗinta. Ranar amarya, bari ku ji inda capacity ya hito. Amarya ta ce mai, "Kaga kana matsa ma matan nan. Duk ran da ka ƙara zuwa ka gaya mata wata magana da ranta zai ɓaci, ba zan zauna da kai ba." Ta samu capacity ko bata samu capacity ba? Faɗa ta ko cewa ta ita Allah ne kawo wannan girman ko ba Allah ne kawo ba? Da ta bi Allah, ta bi kyawawan ɗabi'unta. Kun san abin da ta ce? An ce ranar da aka tashi bikin, wai maimakon miji ya tara uwar gida da amarya ya yi nasiha, to ita uwar gida ita ce mai nasiha. Ta ce mishi, "To bawan Allah, ka je fa ka ɗauko mana amana. Saboda haka ine mana gargaɗi da ni da kai mu ji tsoron Allah, mu riƙe yarinyar nan da amana. Kaga ƙaramar yarinya ce, idan muka cuce ta Allah ba zai ban mu ba. Saboda haka mu kyautata mata, kuma ka yi haƙuri da ita, ka zamo mai haƙuri. Kaga yarinya ce bata kai hankali na ba." An ce haka suka dinga zama da yarinyar nan, tana kyautata mata. So kun ga wannan shi ake ce ma capacity ɗin fa. Amma ya kina takamar ina capacity, ko da ɗanya ne takalmin mai gida ya tsinke ya sako a bakan leda, kina ta habaici wai an shiga da tsire ɗakin kishiya. Da haka za ki samu capacity? Ke ki kaddara tsiren ne shedan ya gaya miki tsire ne, ke kuma ki ce takalmi ne ya tsinke, baki zauna lafiya ba. Ba Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce iyyakum wa zanna ba? Me yasa ba za mu riƙa kyautata zato ba? Saboda haka mu yi ƙoƙari mu zamanto masu kula da mazajenmu, masu yin haƙuri. Kuma wannan shine ƙauna, fifita ƙaunar, fifita abin da mijinka yake so akan abin da kake so. Abin da nake so ku fahimta a nan, Rabi'atun Adawiya abin da take ce ma mijinta, "Matan nan zan zauna da ita cikin aminci," take ce mai da ya auro mata kishi. Ta ce abin da yasa zan zauna da ita cikin aminci, matukan na cuta ma matan nan ko na saba mata, kai na saba ma. Kuma idan na saba maka, na saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce ta san, ta ce na san ko in na saba ma manzon Allah, Allah ba zai banni ba. Ita kuma kun san ita a rayuwarta an ce ita son Allah take, an ce tana bautar Allah, ita ba dan wani abu ba, ta ce saboda son da take ma Allah, tana son Allah a ranta tun tana ƙaramarta. To yaya ke ma akwai Allah a ranki ko girma kike so? Ki sani idan kina son Allah kika zama mai tawadu'u, Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ya gaya mana ya ce fasalihatu, nagartacciyar mata to qanitatun, ita ce mai ƙanƙan da kai, ba mai jin ni wance bace, ba mai jin ni amarya bace, ko ni kwarin tsakiya bace, ko ni uwar gida bace. Mace ta ƙwarai a wurin Allah ita ce qanitatun, mai ƙanƙan da kai. In ta zo cikin abokan zamanta tana nuna abu ɗaya ake. In ta shiga cikin ƴan uwanta ko tana auren mai kuɗi, takan nuna ita daidai take da ƴan uwanta. In za a yi tafiya, in a ƙasa ne za ta taka ta bi ƴan uwanta, ba za ta nuna masu fifiko ba, balle ta ce ni wane ni da tafiyan ƙasa. In ta je gidansu ta isha ana ƴan uwanta suna wani abu na wahala, za ta zage ai da ita. Ita ce ƙanitatun, mai ƙanƙan da kai, ba mai ji da kai ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya ce law kunta amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da na isa, in ji Annabi, in sa wani yayi ma wani sujada, da na sa mace ta yi ma mijinta sujada, saboda girman haƙƙin miji a gurin mata. Saboda haka ita almar'atu saliha, mace ta ƙwarai, ita ce wacce Allah maɗaukakin sarki ya faɗa game da sha'aninta. Ya ce fasalihatu, ita mace ta ƙwarai, qanitatun, ita ce mai ƙanƙan da kai, hafizatin lil ghaibi bima hafizallah, mai kiyaye gaibu game da abin da Allah maɗaukakin sarki ya ce a kiyaye. Saboda haka yana daga cikin aikin mace a cikin gidan mijinta A kulawarta da mijinta shine kulawa da 'ya'yan shi ko danginsa. A lokacin da ya tafiya mai nisa aka yi baƙi a gida, takan yi ko ta me ta yi amfani da jikinta da ajihunta wajen ganin ta fitar da mijinta kunya.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.